Mutane suna wannan abu, namiji ya nemi namiji. Ɗan luwaɗi, mai luwaɗi, an cire masa sha'awar ya mace kwata-kwata. Wai ka ga mace kana sha'awar ka aure ta, kuyi rayuwar aure, shi kuma namiji yake duba. Yanda ake neman mata a aure su a sha'awarsu, shi kuma maza yake nema. Suna da hanyoyi dubbai da suke neman maza. Akan nemi maza a ƙasar nan ta hanyar baka aiki, a kwaɗaita maka aiki mai tsoka, ofishi mai tsoka, amma da su da sharaɗin za a rinka neman ka. Kuma ina tabbatar muku, na sha faɗa a karatu na maimaita, wallahi da a ce namiji yana ɗaukan ciki, da kun ga maza barkate a ƙasar nan masu ciki suna yawo da ciki a titi. Dan harkar ana yin ta da gaske. Kuma ku tambaya ku ji yanzu, subhanallah, bala'inta ya zama yadda ka san virus, haka take yaɗuwa harkar luwaɗi na a cikin mutane malam. Hatta kai ga yanzu ana neman yara, yara ƙanana. Kuma duk yawanci ƙungiyoyin masu luwaɗi ɗin nan suna da ƙungiyoyi, to sun fi sha'awar yara. Wani ya yi harkar ya tuba yake faɗa, ai yara ake nema daga shekaru fa, tun daga shekara 7, 8, 9, primary fa, junior secondary school, 17, 18, 19, 20, 21 da 2. In mutum ya fara kaiwa 25 ma ya ɗan fara kamar masara ce ta nuna ta fara bushewa. So gaskiya an fi son ruwa wacce take mai ɗan laushi-laushi. Wanda ya kai wannan shekarun ma ba a fiye ma harka da shi ba, sai dai wanda ba a samu ba. Abun bakin ciki, in an gaya maka yadda ake lalata ƙananan yara yanzu a ƙasar nan harkar luwaɗi, abin da ya baka mamaki. Ƙaramin yaro sai a ɗauko shi a koya masa wannan bala'i. Wannan ban yi muku magana akan neman mata su nemi mata ba, harkar maɗigo shi kuma za mu zo karatu a kansa in gaba ta zo. Amma wannan abun manzo Allah ya ce uktulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda yayi da wanda aka yi da shi a kashe. Shi yasa malamai suke saɓani, wai me bambanci tsananin hukunci na luwaɗi ko zina, tsakanin luwaɗi da zina? Da yawa suka ce luwaɗi hukuncinsa ya fi na zina, don shi mai luwaɗi an kama shi kashe shi ake yi, kashewa. Zunubin da aka ce an kama mai shi a kashe shi. Amma yau a unguwanni, a cikin gidajen mutane, a cikin unguwanni zaka ji ana cewa ai Alhaji wani ai dan luwaɗi ne, dan neman maza ne. Akwai wanda ya yi matsantawa wani, yana neman sa, neman sa, yana takura mai, yana neman sa, bin sa yake yi, bin sa yake yi, bin sa yake, yana baya so, baya so. Ga su ba su da kunya, yan luwaɗi masu neman mazan nan ba su da kunya. Ka ga mutum mai mutunci sai su latsa shi. Ya ce to zan yi maganin ka wallahi. Ya aka yi? Ya nuna masa ya yadda. Ina za su haɗu? Suka ce su haɗu guri kaza. Ashe ya ɗebi ruwan zafinsa ya tafasa a filas. Sai da ya je ya kwanta yana jiransa za su zo su yi ɗebo ruwan zafinsa ya afka masa, ya ƙone private part ɗin nasa gaba ɗaya da tumbinsa. Sai ihu yake, wayo Allah, ya shiga uku. Ya ce to nan gaba ka daɗa ƙara neman wani namiji da sauransu. Ba ina goyon bayan abin da wannan ɗin ya yi ba ne, ina so nuna muku wato musibar ta kai har ga haka. Kuma idan mutum ya sa ka a gaba yana neman ka, zai bi duk hanyar da zai yi haɗu da kai. Suna da wannan dabarun, ko a baka kuɗi, ko a kwaɗaita maka wani abu, ko a ja hankalinka akan wani abu, duk da yadda za su yi su matso da kai kusa. To kuma ba sa iya haƙuri sai sun nuna maka alama. Daga cikin alamar yadda 'yan luwaɗi suke yi shine kaga suna ƙoƙarin taɓa maka al'aura. Da wasa kawai ko hira kuke sai ɗan taɓa maka al'aura. Da wasa kuke ko hira kuke sai taɓa maka wani private part na jikinka. To duk wanda kaga yana maka koda da wasa ne yana maka irin wannan, to ɗan wannan ƙungiyar ne, ɗan luwaɗi ne. Saboda in yana maka ya ga baka nuna damuwa ba, yana maka baka nuna damuwa ba, nan gaba kawai to ma abin nan zai yi. Ko ma ya kama maka gaban ka ma, ko ya sa hannun sama a cikin wandon ka ma, duk suna iya yi, ba su da kunya. So muna faɗin wannan ne a babi na wa'azi da faɗakarwa. Kuma abin da ya fi komai ciwo, harkar luwaɗin nan ƙungiya ne da su mai rijista ba, ƙungiya mai rijista da an amintu su yi abin. Abin da ya fi baƙin ciki, har ta kai ga ana tunanin wai wannan harka ta neman maza har ana tallata ta daga wasu ƙasashe na waje, ana shigo mana shi nan ƙasa. Amma yi ƙoƙarin a rubuta a fitar da wani motion ko a majalisa ko wani abu, a yi ƙoƙarin a ga wai a halatta auren jinsi. Shine ai luwaɗin auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace.
Har an fara latsa mu akan wannan, har ma a ƙasar akwai masu tunanin me yasa ba za a yi haka din ba. So mummuna abu ne luwaɗi. Akwai hadisai da tarin masu tarin yawa da ayoyin Alkur'ani da suka tsoratar akan wannan mummunan aiki. Allah ya ce da innahum kanu qauma sau'in fasiqina. Duka wannan aiki na mutanen Annabi Lut ne. Yace mun sanya wannan wato alƙarya ce waɗanda suke wato munanan mutane. Da ƙarshe Allah ya musu mummunan wato sakayya, waja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id, kamar yadda ya zo a cikin suratul Hud. Annabi Lutu ya zo da shi da ya je gona yana dawowa, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa, lokacin da Allah ya zo zai halakar da masu wato alƙarya tasu kenan, jama'a tasa, mala'iku sun zo masa. Mala'iku ma da suka zo ba a ƙyale su ba, sun zo ne da sifan ainihin wato mazaje kyawawa matasa. Da suka gansu sun zo gurin Annabi Lutu, suka tada hankalinsu, suka yi cincirin do gidan Annabi Lutu cewa yau sun samu nama. Kuma Allah ya kaddara masa matarsa tana goyon bayansu. Na makan iya samun mutumin kirki matarsa ta zama ta banza, yana iya faruwa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, suna ƙarƙashin bayan musalihai amma suka yaudare su, suka ha'ince su. To matar Annabi Lutu tana goyon bayan luwaɗin da suke. Ya zo hankalinsa a tashe, yana cikin damuwa, ya ce ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ga 'ya'yana nan mata 'yan gari, ku je ku nema mana, yaya na yi baki za ku kunyata ni? Yanzu a cikin ku ba mai hankali, ba mai cewa la ilaha illallah a cikin ku. Suka ce da shi ai kai ka sani, malana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ba mu da haƙƙi, mu ba mu da sha'awar 'ya'yanka mata, ba masu, kuma kai ka san me muke so, mu maza muke nema. Ƙarara daman na gaya muku ɗan luwaɗi yana da rashin kunya. Haka kuma suka yi wa Annabi Lutu din, ai kai ka san me muke so, wa innaka la ta'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace ina ma da ina da ƙarfi, ina ma da zan samu wani taimako, wani rukuni mai ƙarfi da za su tallafa mu in yaƙe ku. Bai sani ba ashe mala'iku ne Allah ya tura masa za a kifar da su a wannan daren. Haka suke ta mujadala da shi. Da ƙarshe mala'iku suka ce ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atakum innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Ya Lutu, mu fa manzanni ne daga Ubangijinka, ba za su iso gurinka, ka rabu da su, ba wanda ya isa ya zo, saboda cincirin da suke kamar sa balle masa ƙofa su shiga su je su tarar da waɗannan mala'iku. Suka ce kwantar da hankalinka, ba za su zo ba, mu mala'iku ne. Lan yasilu ilaika, ka haɗa iyalinka maza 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 cikin daren nan ku fita, za mu halakar da su. Allah ya turo mu ne mu kifar. Sakamakon ƙarshe shine ina so ku gane hukuncin 'yan luwaɗi da aka yi wancan zamani, alƙaryar gaba ɗaya ƙasar Allah ya sa mala'iku suka ɗaga, aka ce mala'ika Jibrilu fiffikensa ɗaya ya saka ya ɗago ƙasar gaba ɗaya sai da ya nuna ta sama ya kifar da ita. Yau wannan zunubin shine ake masa rijista a duniya. Yanzu ɗan luwaɗi in kai wasa, billahi azimu sai ya fi ka daraja. Gwanda ma muna akwai tasirin addini. Idan ka je ƙasashen turawan nan yanzu da yawa fa maza ke auren maza, har tallata ake, aka ce ai ya fi sauƙi, bai da responsibilities da yawa, kawai ka auri namijin ku je ku yi ta fafatawa, ya tafi kasuwarsa ka tafi kasuwarka, ya tafi aikinsa ka tafi aiki, ba wani maganan haihuwa ballantana a kashe kuɗi, ba wani maganan wani gado, sannan kuma ba wani maganan spending, shi ma yana neman kuɗi kana neman kuɗi, kawai sai ku haɗu. Kawai namiji fa sai ya tsaya ya yadda wani namiji ya aure shi. Wannan bala'in fa shine yau ake kawo mana shi a ƙasar nan malam. Kurin da yake dabba ne kai mutum ka yadda wai wani wai shine mijinka. Bai da daɗin bayani wannan abun, bai da daɗin bayani. To amma babi ne na karatu, dole mai bayani. Kuma da yake abun yana ta yaɗuwa, annoba ce tana yaɗuwa da kasan wutar daji, harkar luwaɗi ɗin nan. Ana neman yara a makaranta, ana neman yara a harkar kasuwanci, ana neman yara a wurare boarding schools, subhanallah, boarding schools, boarding schools.
Dole ne gwamnati ta sa ido akan harkar boarding schools ɗin nan. Ana neman yara, gidajen kurkuku, gidajen kaso, gidajen maza, ana neman mutane. Idan ka ji yadda 'yan kurkuku suke baka labarin yadda ake neman maza a kurkuku, abun ba kyan gani, kuma jami'an sun sani. Wulakanci a ɗauke ka kana da mutuncinka, rikici ya haɗa ka da matarka a kai ka kurkuku, ko rikicin gona ko rikicin harkar kasuwa ko na abu, a kai ka aje a jefa ka a ɗakin 'yan gidan kaso kurin da daddare wani ya zo ya danne ka, ya fi ka ƙarfi. Da ƙarfin bala'i ake danna maza, namiji a danne ka a luwaɗi da kai. Akwai musibar da ta wuce wannan? Wannan ya faru ne, wani ne ya ce da mutuncinsa kawai sai ga ana layi a kansa. Ashe wai sun riga sun saba. Wannan fa duk a ƙasar nan ake. Shi yasa wallahi wajibi ne shugabannin ku tsaya ku sa ido akan abubuwan da suke gudana akan wurare da dama. Ta'adin ya isa. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa adkhalnahu, na'am.
وأدخلناه في رحمتنا.
Na'am.
إنه من الصالحين.
Mun shigar da shi Lutu fi rahmatina, a cikin rahamarmu, ai fi ahli rahmatina fi dunya wal akhirah, cikin mutane wanda muka yi musu rahama muka ji kansu a duniya da lahira. Wannan yabo ne Allah yake wa Annabi Lutu cewa ya shigar da shi cikin al'ummar da ko cikin jama'ar da ya ji kansu ya musu rahama. Innahu minas salihina, lalle Annabi Lutu yana cikin salihan bayi, alladhina sabaqat lahum minnal husna kenan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu alkawarin gidan aljanna. Sannan kuma surar ta ba mu labari akan kissar Annabi Nuh, sai Allah ya ce mu
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Na'am.
إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان.
Na'am.
وكلا آتينا حكما وعلما.
Allahu akbar.
وسخرنا